Zaɓin Abbana, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Har na fara tafiya na yi nisa, zuciyata ta fara raya min akan na koma na je na samu wannan baiwar Allah, ko tana buƙatar taimakona. Juyawa na yi na koma bakin shagona, na tarar da ita zaune a inda na bar ta. Sai a lokacin na lura, ashe tsohon ciki ne gare ta. Take tausayinta ya kama ni. Don a zahiri ina tausayawa duk wata mai juna biyu. Ƙarasawa na yi gare ta tare da faɗin, "Baiwar Allah, lafiya kuwa na ga tun kafin azahar kike zaune a nan? Da alama kuma kamar ke baƙuwa ce a garin nan." Ɗago kai ta yi ta kalle ni, hawaye na zuba a kan fuskarta. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Don Allah malam, ka taimake ni, kamar yadda Allah ya taimake ka. Ko da da gurin kwana ne zuwa safiya. Ina cikin mawuyacin hali, gashi ban san kowa ba a cikin garin nan." Kuka ta sa wanda hakan ya sa jikina yin sanyi. Kallon ta ne cike da tausayawa, musamman ma ganin irin halin da take ciki. Na ce da ita, "Babu komai baiwar Allah, zan taimake ki da gurin kwana. Ki tashi mu tafi gidana." Da ƙyar ta iya miƙewa saboda cikinta ya tsufa, gashi alamun kamar a gajiye take. Godiya ta dinga yi min sosai, sannan muka ɗauki hanyar gida. Ko da muka iso gida, Amina ta tarbe ta cikin mutunci da girmamawa. Duk da bata san ko wace ce ita ba, bata san daga inda ta fito ba. Abinci ta kawo mata da ruwan sha. Sannan na sanar da ita baƙuwar kwana za ta yi. Amina bata yi min musu ba, sannan bata tambaye ni daga ina wannan baiwar Allah take ba. Sai ma ƙoƙarin miƙewa da take yi da nufin gyara ɗakin da baƙuwar za ta sauka. Dakatar da ita na yi, saboda na san me take so. Takawa na yi na ce da ita, ta bari zan je na gyara ɗakin. Kallo na ta yi, cike da tausayawa ta ce, "Don Allah malam ka bari na gyara da kaina. Ai wahalar za ta yi ma yawa. Ka dawo daga kasuwa ko hutawa ba ka yi ba, gashi kuma ka kwaso gajiya? Sannan na ƙyale ka ka yi wani aiki ba tare da ka huta ba? Ai abin akwai tausayawa." Hakan da Amina ta yi ya ƙara mata girma da daraja a idanuna. Da ƙyar Amina ta yarda ta bar ni. Na shiga ɗakin na gyara sa tsaf, sannan na yi mata shimfiɗa, na fito na tadda su suna hira. Ni kuma na yi shigewa ta ɗaki. Ko da na shiga, tausayin wannan baiwar Allah ce ya cika min zuciya. Amina ce ta shigo ɗakin ta same ni. Kallonta na yi na ce, "Ina kuma kika bar baƙuwar?" Kallo na ta yi cikin girmamawa ta ce, "Na raka ta ɗaki. Amma malam, wannan baƙuwar tamu daga gani tana cikin damuwa. Amma daga ina ta zo? Na ga ban taɓa ganin ta a cikin danginku ba. Ko dai dangin su Inna ce shi ya sa ban san ta ba?" Kallonta na yi cike da kulawa na ce, "Ba danginmu ba ce, hasali ma ban taɓa ganin ta ba. Ni dai na ganta a bakin shagona ne, shi ne na ga tana buƙatar taimako, kuma na ga muna da halin da za mu taimake ta." Amina ta ce, "Allah sarki malam. Ai gara da ka taimaka mata, daga gani tana cikin damuwa, ga ta da tsohon ciki. Ko me ya raba ta da gida a cikin irin wannan halin da take ciki?" Washegari da safe, bayan mun karya, fitowa ta yi ta gaishe mu. A lokacin ina shirin fita shago. Amsawa na yi cikin kulawa. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tare da faɗin, "Malam, na gode da taimakon da ka yi min. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Zan tafi, ba zan taɓa mantawa da irin taimakon da kuka bani ba kai da matarka. Tabbas, samun irin ku a wannan lokacin abu ne mai wuya." Amina ta ce, "To yanzu idan kika tafi daga nan, ina za ki? Ga shi ko sunanki ba ka faɗa mana ba." Take idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Cikin muryar kuka ta ce, "Sunana Aisha, kuma daga nan ban san inda za ni ba. Ba ni da kowa sai ɗan uwana guda ɗaya. Shi ma na je gidansa an ce ya daɗe da barin gidan. Ga shi ban samu wanda ya san inda ya koma ba. Don shi na shigo garin Kano." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Rarrashinta Amina ta fara yi tare da faɗin, "Ki daina kuka baiwar Allah. Ki kwantar da hankalinki, ki sanar da mu asalin labarinki. Muddin kika kasance daga cikin waɗanda suke buƙatar taimako, to na yi miki alƙawari za mu taimake ki, za mu zauna tare da ke a cikin gidana har zuwa lokacin da Allah zai sa a gano inda ɗan uwan naki yake." Hawayen da ke zuba a kan fuskarta ta share, Cikin dashewar murya ta ce, "Sunana Aisha Umar. Mahaifina Alhaji Umar ya kasance ɗan kasuwa ne, wanda sunansa ya shahara a cikin garin Bauchi. Mahaifiyarmu Hajiya Zainab, tun muna yara Allah ya yi mata rasuwa. Bayan rasuwar ummanmu da shekara 5, Abbanmu ya auro wata mata 'yar Katsina. Tun da Abba ya auro Anty Fatima, ta bi ta ɗaura mana karan tsana ni da yayana. Don ba ta ƙaunar ta buɗe idonta ta gan mu a cikin gidan. Mu biyu ne muka kasance ‘'ya'ya a gurin mahaifinmu. Yaya Musa shi ne babba, sai ni, ni ce 'yar auta. Mun kasance muna samun kulawa daga gun mahaifinmu. Duk wani gata yana nuna mana. Soyayya da Abba ke mana ne ta daban ce. Abba baya ƙaunar duk wani abu da zai ɓata mana rai. Shigowar Anty Fatima rayuwar Abba shi ne ya zama sanadin tarwatsewar farin cikinmu. Ganin irin soyayyar da shaƙuwar da ke tsakaninmu da Abba, baya samun nutsuwa idan bai gan mu kusa da shi ba. Wannan abu ba ƙaramin baƙanta wa Anty Fatima rai ya yi ba. Haka ta dinga yi wa Yaya Musa makirci, duk don ta ga ta ɓata sa a idon Abba. Babban abin da ke damunta bai wuce ganin duk wani makircinta baya tasiri a gun Abbanmu ba. Abba na mana wani irin so wanda baki ba zai iya furtawa ba. Gata babu irin wanda Abba baya nuna mana, komai namu na daban ne. Lokacin da Yaya Musa ya kammala karatunsa, wani abokin Abba ne ya sama masa aiki a kamfaninsa da ke Kano. Yaya Musa ya bar Bauchi ya dawo Kano da zama. Abokin Abba na jin daɗin aiki da Yaya Musa, ya aura masa 'yarsa Ramlat. Bayan shekaru 12 da auren Yaya Musa, Abba ya yanke shawarar haɗa ni aure da yaron abokinsa, Alhaji Sadiq. Ko da Abba ya sanar da ni hukuncin da ya yanke, ban iya musa masa ba, saboda na san Alhaji Sadiq mutumin kirki ne. Sai dai ina jin tsoron matarsa Hajiya Saratu. An ɗaura aurena da Alhaji Sadiq. Ɗaurin auren da ya jefa dukkan ilahirin dangina cikin farin ciki. Amma ban da Anty Fatima da ta ƙara jin tsanata ta ninku a cikin zuciyarta. A ranar da na shiga gidan Alhaji Sadiq, a ranar na fara fuskantar barazana daga gun Saratu. Ina zaune a kan katafaren gadona na alfarma, fuskata lulluɓe da mayafina mai ɗaukar idanu. Sai ji na yi an shigo ɗakin, a zatona na ɗauka angona ne. Ji na yi an ƙaraso kusa da ni, an shaƙe min wuya har sai da na gagara yin numfashi. Duka aka fara kai min ta ko'ina, kuka nake ina neman ɗauki. Sai da Saratu ta yi min dukan lilis sannan ta ƙyale ni. Ta haɗa da min gargaɗi cikin kakkausan murya, gami da faɗin, sai ta lalata min rayuwa, sai na yi da na sanin shigowa gidanta, sai ta maida ni abin tausayi, yanda kowa ba zai so ya raɓe ni ba. Ni dai ban ce da ita komai ba, sai ma kuka da na ci gaba da yi. A raina ina tunanin wace irin rayuwa zan yi a cikin gidana. Ko da Alhaji Sadiq ya shigo ɗakina, ya ga irin abin da Saratu ta yi min, ran shi ya ɓace sosai, ya bani haƙuri. Sannan ya min alƙawari zai ɗau mataki a kanta. Tun daga wannan rana Saratu ta sa ni a gaba, ba ni da ikon yin wani abu a gidana. Ni dai kullum ina ɗaki, ban isa na fito waje ba. Gashi sai tsoronta ya ɗarsu a raina. Duk abin da za ta yi min ba zan taɓa iya ramawa ba. Gashi na kasa sanar da Abba halin da nake ciki. Wani sabon al'amari da na lura da shi, shi kansa Alhaji Sadiq tsoronta yake ji a yanzu. Ba shi da ra'ayin kansa. Umarninta ne kawai yake aiki a gidan. Bayan wata 3 da auren Alhaji Sadiq, na tashi da rashin lafiya, zazzaɓi, gashi ba na iya cin abinci. Da na ci zan amayar da shi. Alhaji Sadiq da kansa ya kai ni asibiti. Likita ya sanar da shi cewa ina ɗauke da juna biyu har na tsawon wata 2. A ranar Alhaji Sadiq ya yi murna, har kyauta sai da ya yi wa likita. Muna dawowa gida Alhaji ya sanar da Saratu cewa ina ɗauke da juna biyu. Ai ko a ranar na ga tashin hankali. Don Saratu cewa ta yi ban isa na haihu a gidanta ba. Shekarar ta 15 a gidan ba ta taɓa samun ciki ba, sai ni, daga zuwa na.
Shi ko Alhaji Sadiq ya gagara yi mata magana, don shi ma tsoronta yake ji. Cikina na da wata 5 Abba na ya yi haɗarin mota a kan hanyarsa ta zuwa Abuja. Take ya amsa kiran mahaliccinsa. A wannan rana na ci kukan rabuwa da Abba na. Sau biyu ina suma, don shi kaɗai nake gani na ji sanyi a raina. Shi kansa Yaya Musa kasa jurewa ya yi. Kuka yake yi tamkar mace. An yi sadakar bakwai, Yaya Musa ya yi min nasiha sosai akan na kwantar da hankalina. Rasa Abba da muka yi ba wai yana nufin na rasa komai na rayuwata ba. Ya min alƙawari zai kula da ni, zai sa ni cikin farin ciki marar yankewa. Sannan ya ce na koma gida tunda har an yi sadakar bakwai. Tun daga rasuwar Abba, Yaya Musa shi ne ya dawo madadin Abba. Duk wata kulawa da Abba ke nuna min, Yaya Musa yana nuna min ita. Kullum sai ya kira ni don ya ji lafiyata. Hatta gini da yake yi sabon gida da zai koma, sai da ya sanar da ni, ni ma nake sanar da shi da zarar na haihu zan zo Kano. Anty Fatima tun bayan rasuwar Abba ta miƙe ƙafarta a gidanmu take cin duniyarta da tsinke, duk da bata gama takaba ba. Na ci gaba da fuskantar barazana kala-kala daga gun Saratu. Ba ta da burin da ya wuce ta ga cikin da ke jikina ya zube. Ta sha min magani a cikin lemo. Haka na daina shan lemon gidan, hatta abincin gidan na daina ci, saboda gudun kada ta cutar da ni. Cikina na da wata 9, a ranar Yaya Musa ya kira ni yake sanar da ni ya tare a sabon gidansa, na taya shi murna. Na kau taya sa murna sosai. Sannan muka yi hira tare da ƙara jaddada masa cewa idan Allah ya sauke ni lafiya ni ma zan zo Kano. Shi dai Yaya Musa yana ji a jikinsa ba na jin daɗin zaman auren. Haka zai ta tambaya ta, amma sai na kasa faɗa masa komai. Ko da na yi niyyar faɗa masa, sai bakina ya yi min nauyi. Haka zan haƙura na yi shiru. Muna gama waya da Yaya Musa, na fito za ni ɗakin Alhaji. Sai na ji Saratu tana waya tana cewa, kada fa a samu matsala a wannan aikin. So nake ku kashe min ita a yau, sannan ku farka ku kashe min har da ɗan da ke cikinta. Ku zo yanzu zuwa anjima Alhaji zai dawo. Ba na so ta ƙara ko da minti 10 ne a raye. Na tsani Aisha, mutuwarta kawai nake buƙata. Jiri ne na ji yana ɗiba ta. Kuka na saka na yi saurin toshe bakina, kada ta jiyo ni. Ɗakina na wuce cikin sauri na ɗauki jakata na zuba gwalagwalaina a ciki da ɗan sauran kuɗaɗena. Fitowa na yi daga cikin gidan. A daren na nufi tashar mota, a can na kwana. Da safe na hau motar Kano. Sai da na shigo cikin Kano na tuna da na bar wayata a can. Ga shi ba ni da lambar Yaya Musa a kaina. Na yanke shawarar zuwa tsohon gidansa ko zan samu wanda ya san inda ya koma. Ko da na je gidan, su ma cewa suka yi ba su san inda ya koma ba. Haka na yi ta yawo a cikin garin Kano. Duk wanda na buƙaci ya taimake ni sai ya ƙi. Wasu har guduna suke yi. To ka ji dalilin zamana a bakin shagonka. Sakamakon gajiya da na yi da bulayin neman yayana. Daga ni har Amina, tsintar kanmu muka yi cikin tausayin wannan baiwar Allah. Kamar yadda Amina ta yi mata alƙawari za mu taimake ta. Haka na sanar da ita ta ci gaba da zama har zuwa lokacin da Allah zai yi ikonsa. A ranar da Aisha ta cika kwana 5 a gidanmu, a ranar ne naƙuda ta taso wa Amina. Misalin ƙarfe 1:30 na dare. Na fito neman abin hawa domin kai ta asibiti, amma ban samu ba, sakamakon daren da ya yi. Haka na yi ta bulayi a cikin unguwar, amma ban samu abin hawa ba. Hankalina ya tashi sosai. Gida na koma don na je na ga wane hali Amina ke ciki. Ina zuwa na same ta a wahale, Aisha na kanta tana mata sannu. Da misalin ƙarfe 3:20, Amina ta haihu, ta haifi ɗanta namiji. Amma kash, ɗan bai zo da rai ba. Amina ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ni ma kawai daurewa nake yi, don ni kaɗai na san irin raɗaɗin da nake ji a raina. Allah ya sani, mun ci buri a kan wannan cikin. Sai dai kana naka Allah na nashi. Sai dai kuma na Allah shi ne daidai.
Muna cikin wannan yanayi. To masu sauraro.